Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas in dai kana da imani sai ka zubar da hawaye akan labarin wannan matar, wanda yanzu haka labarin ta yi matuƙar karaɗe shafukan sada zumunta. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun tausaya mata matuƙa bayan jin labarin da ta bayar akan ita da mijinta, wanda wannan zaluncin da aka yi musu sai dai mu ce Allah ya fitan musu. A yanzu haka mai sauraro za mu saka muku cikakken bidiyon ka saurara ka ji daga bakinta, ka ji yadda lamarin ya kasance. Domin a yanzu haka in dai kana da imani kai ko baka da imani, in dai ka tsaya ka saurari cikakken rahoton sai ka zubarwa da wannan matar hawaye. Amma kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin a dangane da lamarin rayuwar tata da mijin nata, ku ji daga bakinta, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Allah sarki, tabbas labarin wannan matar ya yi matuƙar girgiza al'umma matuƙa. Haka zalika mutane da yawa sun zuban mata da hawaye sakamakon jin labarin yadda rayuwarta ta kasance. A yanzu haka mai sauraro ga cikakken rahoton ka saurara ka ji daga bakin wannan baiwar Allah, ka ji yadda lamarin ya kasance.
Sunana Usaina Iliyasu. Na zo daga Kaduna, Kaduna North Local Government. Na zo a kan mijina soja Navy. An tura mijina operation Taraba. Taraba sati ba ruwa. Sai ya ce min za a tura su wani guri. Sai na ce mishi to lokacin da muka yi wata waya da shi na ƙarshe. Shiru shiru ban ji kiran shi ba, na yi tunanin tunda ya ce min za a tura shi operation wani guri shi ya sa ban tada hankali na ba. Sati ɗaya, sati biyu, abu ya kwana biyu sai hankali na sai ya tashi sosai. Wata rana ina zaune da daddare sai ga wani kiran namba.
Bayan kamar sati nawa ko wata nawa?
Ya kai zai kai kuma wata 2. Sai ga wata namba da daddare ta kira ni sai ban ɗauka ba. Sai can sai na ga number shi aka kira.
Shi sojan da yake sojan ruwa ne ko sojan sama ko sojan ƙasa?
Navy ne, sojan ruwa ne.
Sojan ruwa kenan.
Eh.
Ta, mukamin shi?
Seaman.
Seaman. To, Seaman wa?
Seaman Abbas Haruna.
Seaman Abbas Haruna.
Eh.
To shi kenan, faɗi mu.
Sai na ga number shi an kira sai ban ɗauka ba. Sai aka ƙara kira sai na ɗauka. Da na ɗauka sai na ji muryar da ba muryar shi ba. Sai na ce waye?
Kada ki mance da kike mun da kike ba da ba'asin magana kafin mu shigo studio. Kika ce dalilin da ya sa ma aka kira ki da lambar shi baki ɗauka ba, irin abin naku ne na mata, kin ɗan yi fushi, ya kwana biyu bai kira ki ba, shi isa ko?
Na yi fushi. Eh, na yi fushi sosai.
Ai to ai sai ki maimaita, haka ake yi.
Oh, to ban ɗau wayar shi ba.
Dalili shi ne wasu matan za su ɗau darasi akan wannan. Ko da kina fushi da mijinki, in dai baya gida aka kira ki da lamban mijinki, to ansa, in ya dawo gida kwa karkare. To ci gaba da labari. Sorry, my Hausa no good o, I just dey manage.
Dalilin ban ɗau number shi ba saboda na yi fushi, na ga kwana 2 bai kira ni ba. Sai na yi fushi irin nan na mata.
Kuma ke in kika kira shi mutuwa zaki.
Sai da aka ƙara kira sai na ɗauka, sai na ji kuma muryar da ba tashi ba.
To,
Sai na ce a'a, wa ke magana? Sai ake magana ƙasa ƙasa.
ƙasa ƙasa.
Eh, sai na ce don Allah wa ke magana kuma ga number mijina wa ke magana. Sai ya ce min ba shi ba ne, ki yi haƙuri ki tsaya miki magana.
Kuma da Hausa yake miki magana.
A'a, da Turanci yake yin magana.
Na'am.
Sai na ce waye kai? Sai ya gaya mun sunan shi. Ina ni ne wane gashi. Sai na ce to me ya faru? Sai ya ce eh, Abbas ne. Ki je NDA gurin wani brigadier. Zan iya faɗin suna?
A'a, idan kina ganin bai dace ki kira suna ba, to, in kuma kin san brigadier bai kyautata miki ba, ba wanda brigadier da kika je gidan shi ba a bari kin gan shi ba a ranar matar ta ce ki ta in ya samu lokaci za ta kirawo ki ki dawo ba?
Eh.
Wanda aka ce shi ne ainihin ogan shi ogan ogan mijinki, wanda in ya ba da umarni wannan abin za a warware shi, ko ba haka ba?
Eh. Eh. Haka ne.
Kira sunan shi.
Sai ya ce min in je gidan Brigadier Umar Ma'azu
Na'am, wanda ke NDA.
a cikin NDA.
Ku kuma a unguwa, wace unguwa kuke da zama a Kaduna?
Ni kuma lokacin ina zaune a hayin banki.
Madalla.
Sai na ce mishi to me zan ce mai idan na je? Sai ya ce min in je in ce mai bataliyan shi ne. Abbas ya samu damuwa da wani Brigadier Umar ma Brigadier MS Adamu. Brigadier MS Adamu ranar Friday Abbas an tara mu a parade ground tun wajajen around to 6. To time ɗin sallah yayi. Sai Abbas sai ya tafi. Sai Brigadier MS ɗin Adamu sai ya dawo. Sai ya ce ina Abbas? Sai aka ce Abbas ya fita. Sai can sai ga Abbas ya dawo. Shi kenan mijina kenan, eh.
Bayan ya idar da sallah.
Sai oga MS Adamu sai ya fara zagin Abbas. Yana ta zagin Abbas in ji dai wancan yanda yake gaya min.
Wanda ya kira ki a waya yake gaya miki.
Eh, akan in je in gaya ma Brigadier Ma'azu. Sai ya ce yana ta zagin Abbas, sai Abbas sai ya ce sallah ya je yi. Shi ya sa ya je ya dawo. Shi ne sai shi MS ɗin Adamu sai ya ce ya za a yi yana magana, ya yi magana.
Kwarai ya yi kuskure babba.
Sai mijina sai ya ce mishi request sir, na je yin sallah ne. Sai ya ce haka ya ce mai to shine shi kuma Brigadier sai ya ji zafin sai ya ce ma mijina, sai ya ce ma 20 battalion su kamo mai mijina.
Sai
Sai ya matsa daga guri mai nisa sai ya ce a kamo mai mijina a kakkarye a ƙwace bindigar da take hannun shi. Sai mijina sai ya ƙi yadda a ƙwace bindigar da yake hannun shi. Aka yi ta faɗa da shi saboda yana da jiki sosai. Aka yi ta faɗa da shi ya ƙi yadda a ƙwace wannan bindiga a hannun shi.
in ji abokin shi da ya kira ki.
In ji wannan wanda ya kira ni yake gaya ma akan in je in gaya ma MS Adamu, in gaya ma Brigadier Ma'azu
Ok, ba ma abokin shi ba ne wannan da ya kira ki.
da ya kira ni. Sai ya ce ana ta faɗa da Abbas har aka samu sai aka ɗaga bindigar sama akan a ƙwace bindigar da take hannun shi. Sai bindiga sai ta fitar da wuta. A nan kawai sai muka ga Abbas ya faɗi jini yana zuba a kan shi. Wani ya buga mai abu. To shi ne nan tun wannan lokacin muke ta so mu gaya miki ki sauri ki gaya wa MS Ma'azu akan ƙullin shirin da MS Adamu yake so ya ma mijinki ya ce zai kashe shi. Sai na ce mishi.
To mai sauraro, wannan part 1 kenan da ka saurara a dangane da lamarin rayuwar wannan baiwar Allah, wanda a yanzu haka za mu kawo muku part 2 a cikin wannan tasha tamu domin ku ji ƙarashin labarin wannan baiwar Allah, domin a nan gaba sai ka zubar mata da hawaye 100%. To mai sauraro, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu domin samun labarai masu zafi da zarar an samu. Amma kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.